Assalamu alaikum, sunana Maryam, barkanmu da warhaka. Sannunku da zuwa Matopop. Yau insha Allahu zan nuna mana yadda za ka yi kasuwancin siyar da data da ɗan jari ƙalilan ko kuma ma baka da jarin kwata-kwata. So da farko dai kun san yadda mutane suke yawan amfani da data sosai. So kuma datan nan kala-kala ce, akwai SME misali ta MTN, suna da SME, suna da VTU. VTU shine normal wadda ake siya daga direct daga MTN, wadda za ka siya daga SIM ɗinka, ka sa irin *131 ɗin nan hash, sai ka yi selecting datan da kake so. So ita kuma VTU, sorry, SME, ita kuma data ce da ake siya in bulk. Data ce ita ma direct ake siyanta daga MTN, in bulk ake siyanta. Irin za ka siya kamar like 1 terabyte haka. So in ka siya 1 terabyte, kuɗin zai yi ƙasa da wanda za ka siya 1 gig direct daga MTN. So kuma wannan 1 terabyte ɗin in ka siya ta, za ka iya sharing ɗinta ga mutane da yawa. Sannan za ta yi 3 to 6 to 1 month to 3 months, sorry. So saboda haka ita SME yanzu mafi yawanci ita mutane suke amfani da ita saboda ta fi sauƙi datan, ba kamar wancan ba VTU wadda za ka sa 1.5 gigabyte a 1000 naira. So ita wannan data ta SME mostly ana sayar 300, ya danganta da area da kake da location ɗin da kake, amma mostly ana sayar 300. So kuma in most cases ana sayar ta 245 to 250 naira. So yau in Allah da zan nuna mana yadda za mu yi wannan kasuwancin data insha Allah da kuɗi ƙalilan. At least kana 1000 naira za ka iya kai wannan business. Idan ma baka da shi, zan faɗi maku yadda za ka yi wannan business ɗin da ƙarshen bidiyon nan insha Allahu. So yanzu ga ni a cikin browser, saboda haka zan yi searching website ɗin. Zan kuma ajiye maku link ɗin a description box insha Allah. Saboda haka zan yi searching SME in sa dot ma top up. Ma top up ɗin dai ne dot org org kenan ko. So gashi kun ga na sanya, saboda haka zan yi searching. So kun ga yadda site ɗin yake, gashi nan wurin, ga inda ga nan home page ne, gashi nan ga su welcome da waye da wacece da sauransu, ga datan da zaka iya saidawa da airtime ɗin da zaka iya saidawa. Kun gani, ga MTN, ga Airtel, ga Nine Mobile da wannan. Zaka iya siyar da bills su ma, ga su nan su Star Times da su DSTV da sauransu. Sannan ma zaka iya siyar da ya sunan shi, katin NEPA zaka iya siyar da shi either idan ya sunan shi mitan prepaid ne ko postpaid. Sannan ga account numbers nan da zaka iya funding wallet ɗinka ka siyar da su direct, ga UBA nan, ga GT Bank. Sannan in kana da kuɗi a PayPal account ɗinka, misali ka rasa ya zaka yi da su kuma ba sai da zaka yi ba, kana so ka converting ɗinsu into airtime ko data, shi ma zaka iya ka tura a wannan account ɗin, sai kai bayani a WhatsApp, sai a yi maka funding wallet ɗinka. Ga frequently asked question nan, zaka iya latsawa kowacce ka ga ansoshin shi da tambayar shi da sauransu. So daga nan idan muka je, bari mu koma sama. Idan muka koma sama, za ka latsa menu. Idan ka latsa menu, sai ka latsa register, sai ka yi register. Idan ka yi register, shi ne zai baka damar da za ka shiga dashboard ɗin, kai funding wallet ɗinka, ka siya abubuwa, services ɗin. Misali in na latsa wannan services ɗin, duk komi za ka siya services ɗin nan za ka latsa. Sannan in ka latsa services ɗin, kun ga akwai airtime, akwai data, akwai electricity, akwai TV. So misali in data nake so mutum in siyar, tunda ita muke magana kanta, kun ga na latsa data, misali MTN data. MTN data mafi a wannan site ɗin ita kaɗai take da SME data. Airtel da sauransu VTU ne, irin wanda ake siya direct daga company, ka siya daga SIM ɗinka. So kun ga na sa MTN data, gashi. Kun ga 500 MB shine yake 125, 1 gig shine 245. So kaga idan mutum ɗaya ya siya 1 gig a wurinka, kana da riban 55 naira. To what of idan ka samu mutum da ya siya 10 gig a wurinka? 55 naira times 10, kuma kana da 550 naira in a day. Kai ma ka tashi ka zama wani, ya sunan shi, Ɗan ƙaramin ma'aikaci nan wurin. So nan wurin idan kai selecting, misali kai selecting 1 GB, so daga nan sai ka sa phone number ɗin mutum. Idan ka sa phone number ɗin mutum, sai ka siya. So wannan shine yadda ake amfani da shi website ɗin. Amma da farko duk kafin ka wannan, dole sai ka yi register. Za ka latsa wannan menu ɗin ka sa register. Idan ka sa register, sai ka yi register. Idan kuma already ka riga ka yi register, login za ka yi. Saboda haka insha Allahu, kun ga kamar yanzu a wannan account ɗin 0.00 naira ne. So in ka tashi, kun ga ina na yi register ko, to idan zan yi funding wallet, zan ƙara kuɗi, zan sa fund wallet. So kun gani zai ɗauke ni, kun ga ya kai ni, zan sa amount ɗin da nake so in sai. Kamar let's say ina son in sa 1000 naira haka, gashi zan sa submit. So idan na sa submit, zai ɗauke ni ya kai ni payment gateway ɗin inda zan biya kuɗin. To kun ga yayi redirecting ɗina ko zuwa payment gateway. Wannan payment gateway ɗin Flutterwave ne, ta nan zaka biya kuɗin. So nan zaka sa, ya sunan shi, zaka sa number katin ka na ATM, zaka sa valid till ɗin nan, irin daga ƙasan nambobin katin za ku ga an sa month da ya da zai expire, to shine zaka sa. Wannan CVV ɗin shi kuma bayan ATM ɗin, daga saman wata farar paper nan CVV ɗin take. Idan ba da kati kake so ka biya ba, daga nan ƙasa gashi nan sai ka canjin payment method. Kaga gashi na farko shine pay with card, gashi nan shine wanda muka duba. Na biyu pay with USSD. Ka san USSD irin idan GT Bank kake, kaga zaka sa *737# ka yi payment ɗin ko. So idan aka ce pay with bank, to shi kuma pay with bank ɗin nan shine kaman ka je cikin application ɗin bank ɗinka ka yi transfer ɗin nan. Kuma pay with bank transfer shi ma transfer ne da sauransu. Gashi nan pay with bearer da sauransu. So duk wanda ka latsa, idan ka sa pay with bank transfer, za a ɗauke ka a baka account number da zaka je ka yi transfer ɗin. Alhamdulillah, so haka yake. Idan muka koma, kun ga idan daga nan dashboard ɗin, tunda cikin dashboard muke kamar yadda kuke gani gashi. So daga nan zaka iya zuwa ka sai kati, ka sai data, ka sai wannan TV subscription, electricity da sauransu. Misali ga electricity nan wurin, idan ka latsa, in kamar wani ya ce ka sa mashi kati ko kuma zaka sa na gidanku da sauransu, kun ga zaka latsa. Idan ka latsa, shi ma still services ɗin ne zai dawo da kai, sai ka sa electricity ɗin. Idan ka sa electricity network, za ka yi selecting. Kun san electricity ɗin yanzu ya tashi daga NEPA ya koma kala-kala suna. Ga su Eco Electricity, duka dai ɓangarorin branches ɗin wannan, ko kuma in ce categories ne zan kira su ko menene da muke da su a Najeriya da akwai su. So misali ni ina Katsina, so kuma muna using da KEDCO. So kun ga na latsa KEDCO, saboda haka nan zan sa meter number. Misali idan na latsa meter number mu, so kun ga gashi nan, saboda haka zan sa amount ɗin daga 500 ne dole zaka sanya masa, zaka sai da zaka siya wannan katin. So idan ka latsa, kun ga gashi nan yana loading. So da ya gama loading, zai nuna min yadda ya verifying in tabbatar da mita da zan sa ma katin wadda nake so ce in samu, saboda har sunan wanda ya rijista zaka gani. So idan ka sanya ka gani, daga nan sai ka yi payment. Sorry, wayata ta yi switching, bari in cire ta. So kuma gashi nan yana loading, saboda haka za mu jira ya gama loading, in so sai mu ci gaba da bidiyon insha Allah.
Ku ɗan yi haƙuri, kamar yadda kuke gani nan ban nuna muku ba. Wannan inda aka ce kai selecting bundle ɗin, za ku ga prepaid, za ku ga postpaid. Shi prepaid ɗin shine mita wadda ake sa ma kati, irin mita nan wadda za ka sa ma nambobi ga remote. Shi kuma postpaid shine mita wadda ake ba ma bill. Saboda haka in ka tashi, ni misali yanzu zan yi using da prepaid ne, saboda haka zan sa ita number ɗin. Saboda haka nan zan sa amount ɗin ko na nawa nake so. Na gaya muku daga ₦500 ne. Zan yi submitting. So kamar yadda kuke gani, gashi na ya gama loading, kun ga ya kawo mu transaction page ɗin. So saboda kun ga ga nan title an bani Kano Electricity, sannan ga meter number ɗin nan, ga account type shine prepaid, sannan ga customer name ɗin nan wanda ya register meter, ga nan wurin, sai kuma ga Address ɗin kun ga Katsina North Region. Sannan ga transaction reference nan da sauransu. Ga amount, ga initiated. Da ka sa pay with wallet, dama ka riga ka yi funding, za a ɗau kuɗin insha Allahu. Za ku gani in sanya. So kun gani gashi nan an ƙara bani in yi confirming. So saboda ba sanya zan yi ba, ba zan yi ba. Misali sai ka tura data ko ka tura airtime ko ka tura electricity, ka siya electricity bill, sorry. To idan ta ƙi tafiya, idan ka tashi wannan number ita za ka kwafa, wannan reference transaction ɗin, sai ka tura ma, ka latsa wannan contact us ɗin nan, sai ka tura. Kana latsawa ka tura, zai ɗauke ka kai ka WhatsApp. In ya so sai ku yi chatting, sai a zo a duba a yi confirming ta tafi ko ba tafi ba, sai a maida maka kuɗinka. Misali idan za ka sa airtime, shi ma duk ɗaya ne. Idan ka tashi za ka selecting network ɗin da kake so ka sa mawa, ka sa phone number, daga nan sai ka, kun ga nan zan yi selecting airtime. To tunda na yi selecting airtime, zan yi selecting network. Misali ina so in sa na Glo misali. So tunda ina son in sa na Glo, sai in sa number Glo ɗina. In ka sa ta MTN ba zai ba, in an kwashe ma kuɗi ba inda za a yi ma refunding saboda kai ne ka yi mistake. Ko data shi ma number MTN dole number MTN ne. Nan in sa amount, ina sa amount, zan sa ne submit, shi ma zai nuna min in yi confirming sai in biya. Wannan shine yadda ake amfani da shi wannan website ɗin. Haka misali idan ka sa za ka biya TV subscription, ga shi nan wurin, bari mu latsa shi. Yawwa. So kun ga zan yi selecting duk dai services ɗin ne, zan sa TV, zan yi selecting network. Bai ida loading ba ne, bai kawo min ba. So bari mu koma dashboard. Idan muka koma sai mu selecting ta can wurin. So kun gani kamar yadda kuke gani, misali zan sa na TV. Gashi nan zan latsa renew TV ɗin nan. Saboda haka zan jira ya ɗan gama loading don kar a samu miss call ɗin ɗazu. Zan sa TV ɗin. Idan na sa, kun ga zai bani, zan ɗan jira wannan network ɗin ya hau. Yauwa, kun gani, misali in StarTimes ce zan sanya. To tunda na sa StarTimes nan, zan yi selecting bundle ɗin da nake so in sanya, plan ɗin. Shin Nova ne ko basic ne ko smart ne, sai in yi selecting. Kuma na one month ne ko na one week ne, gashi nan wurin, ko na one day ne. Dukansu misali in wannan nake so, sai in selecting, sai in sa smart card number ɗin, sai in yi submitting. So da haka yake. To wannan kuma transaction history ɗin shi kuma zai nuna maka abubuwan da ka siya a cikin website ɗin. So nawa ka siya, ka siyan ma wannan kati, ka siyan ma wannan data, ka yi subscription na wannan da sauransu, duka zai nuna. Kuma ga title, ga amount ɗin da ka kashe, ga status, shin ya tafi successful ko ya yi failing ko initiated yake har yanzu bai tafi ba, ga date ɗin da ka siya, ga action ɗin da ka yi. So wannan shine yadda ake siyar da data, za ka yi sana'ar data insha Allahu. Hanyar sana'ar data tana da sauƙi, sannan kuma ana samu sosai. Dan na yi ta for the first, za mu ga na kai, muna 2022 yanzu, so ina ga na kai 4 years ina yin sana'ar data na, kuma har yanzu ban bari ba. Saboda haka ina jin daɗin ta sosai gaskiya. Cikin sana'ar datan za ka iya ɗauka cikin riban ka sa ma kanka kati, baka jin ƙyashin kiran wani, sannan ba za ka zubar da mutuncin ka ba kai ta yi ma mutum wani flashing bayan Allah, tunda Allah ya hore maka. Sannan kuma cikin riban datan again, a rana za ka samu kuɗin da za ka sa ma kanka data. So haka yake. Sannan da farkon bidiyon nan ina ga na yi muku alƙawari, ba ma ina ga ba, tabbas na yi muku alƙawari zan nuna muku yadda za ka yi kasuwancin data nan ba tare da ko sisin kwabo ba. So yanda za ka yi shine, shi data, sana'ar data ba a cin bashin ta. Kar ka yadda a fara ci ma bashi. Idan aka fara sai ka yi haƙuri gaskiya. Biyan bashin nan ina mutum ya ci ma bashi, ya ta chatting, sannan kuma daga ƙarshe ya zo yana neman ma ka ƙara mashi kuma bai biya ka kuɗin ka ba. Bayan idan suka yi ta ansa, masu bashin suka yi ta ansa, suka ga an cincinye maka ɗan jarin. Saboda haka to yanda za ka yi, sai ka yi design ɗin banner haka wadda za ka yi tallan data. Za mu gani zuwa gobe idan Allah ya kaimu insha Allahu zan yi ƙoƙari in yi design ɗin banner ɗin. Saboda haka ku join Telegram channel ɗinmu, zan sa ta a can. In ya so sai ku je sai ku downloading. Sai ka ɗora a status ɗinka, WhatsApp da Facebook da sauransu. Ka sa number wayanka. Dan ba zan sa number waya ba, zan yi design wanda kowa zai iya amfani da ita ne insha Allahu.
So idan ka abin in kai uploading, ka sanya a status, wani ya gani ya ce yana son data, sai ya turo ma kuɗi. Idan ya turo ma kuɗi, sai ka zo nan wannan website ɗin na SME Ma Top Up ɗin nan, sai ka zo sai ka yi funding wallet ɗinka da kuɗin. Kana yin funding, ka tura mashi data, ka ga daidai kuɗin shi za a ɗauka, misali 245, kai kuma ya turo maka 300, in 300 kake siyarwa. To saboda haka ka samu riba na 55 naira, ka bata a ciki. Still wani ya ƙara siye, haka haka tara in ka tara kuɗin 1 GB, ka tara kuɗin data 1 GB kenan wanda za ka fara siyarwa. So daga nan insha Allahu aka samu. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro. Kar dai ku manta ku join Telegram channel ɗinmu. Insha Allahu duk abin da na alƙawari nan zan riƙa tura shi, saboda kuma ku using da shi ku amfana. Sannan kar ku manta ku yi sharing wannan bidiyo ɗin a group group ɗinku da ma dai ga 'yan uwa da abokan arziki. Sannan abu na kusa da ƙarshe, kar ku manta ku yi liking, sannan ku yi comment in kuna da tambaya. Sannan ga sabbin customer, sorry, sabbin ko kuma in ce baƙi waɗanda suka zo sabuwa sabbi a cikin channel ɗin, kar ku manta ku yi wannan, ku yi subscribing a channel ɗin. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro. Sai anjima.